Hello. Hello.
Assalamu alaikum, Saraki Soja.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haji Alamin daga garin Sokoto.
To ya gida, ya aiki, ya kuma haƙuri?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
A ka san dalilin da yasa na kira ka, Saraki?
A'a, sai ka faɗa, ina tare da kai.
To Saraki, akwai maganganu da suke ta yawo, musamman martani da ko kuma magana da Ali Zuma ya yi a kan ka a kan damben nan jiya wanda ya zo da ce kuce ce kuce. To kusan ya ɗora laifin kacokam a kanka a matsayin kai ka hana wannan damben. To yanzu duniya tana sauraren ka, a me za ka ce kan wannan magana? Shin gaskiya ne kai ka hana damben ko ba kai ba ne?
Alhamdulillah, salamu alaikum.
Wa alaika salam.
Game da tambaya da kai mun na harkan tsakanin dambe da za a yi tsakanin Mai Takwasara da Autan Mamman.
Wannan gaskiya ne.
Wanda takaddama take ta yawo cewa ko ni na hana ko ba ni na hana ba, ni na hana dambe.
To Saraki Sojan, me ya hujja ka? Saboda ka san duniya ta taru wurin kallon wannan damben. Mutane har daga wasu ƙasashe sun zo don su ga dambe, kuma ka zo ka hana dambe. Ko kana da wata kwakwarar hujja wadda za ta sa mutane su gamsu cewa ka yi daidai da ka hana damben?
Ni nake da hujja kuwa mai ƙarfi.
Me ya hujja ka, Saraki?
Hujja na shine kuwa, Alamin, wannan harka da ka ganta, ba ma wannan harka ba, ita a rayuwa na duniya. Mutunci ya fi komai, mutunci baya karewa.
Haka ne.
Babban hujja na kenan, mutunci baya karewa, mutunci ya fi komai.
Kana maganar
manta ba ina jin a ina zuwa dan in ban manta ba ina jin kai ka gani kuma duniya ta gani wanda an yi hira da Mai Takwasara tun kamun a haɗa su dambe da Autan Mamman.
Gaskiya ne.
Wanda Misbahu YouTube ya yi hira tare da shi, wanda ɗan Liti yana na ji voice ɗin ɗan Liti, muryansa a cikin hiran. Wanda an masa tambayoyi game da Autan Mamman saboda yaro ne wanda yake lokaci yanzu.
Haka ne.
Kuma ya yadda ya ce ya yadda ya shi ya yadda da lokaci.
Haka ne.
Ya ce Autan Mamman yaronsa ne. Tun kamun ya zo bidiyo da take zagawa tun jiya, wannan wanda aka yi a Diye, akwai wanda an yi a garin Kano.
Haka ne.
Na yi amfani da wannan daman. Kuma kamun wannan bidiyo din ya fito, Alamin, Autan Mamman da Mai Takwasara sun kai wata 2 ko kuma in ce ma wata 1 da wani abu a cikin Abuja diye diye gidan damben Ali Zuma ne yasa a wannan lokacin bai haɗa musu damben kuɗi ba. Na uku, duk wani dambe da Ali Zuma yake son ya haɗa ko kuma wani abu lokacin da yake neman Autan Mamman, babu irin abin da bai ba, har kuka ya yi ne in ba shi Autan Mamman a gidan damben shi. Shi ya sani kuma zai ji.
Haka ne. To Saraki, akwai tambayar da nake so in maka akan maganar da ka yi. Kaga an haɗa damben nan kusan sati guda da ya wuce. To kuma sanarwar ba a yin damben ba ta fito ba sai cikin gidan damben wanda shi Autan Mamman ya yi sanarwa.
Alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka daga farko, na ce maka yakan kira ni ya ce mun yana so ya haɗa ma Auta dambe da wani. Ya yi da ya haɗa, nakan ce masa a abin da ya fitowa ne kowa ya sayi rariya ya san dole da ta yi zuba.
Haka ne.
Kuma shi ma bai isa ya ce ya fito harkar dambe ba zai faɗi ba.
Haka ne.
Haɗa dambe. To sai na yi mamaki wannan dambe na Mai Takwasara da bai kira ni ya tambaye ni ba. Za yana so ya haɗa damben Mai Takwasara da Autan Mamman.
Na'am. To Saraki, ranar Juma'a
tabbatar inda ya kira ni ya gaya mun, ba zan bar shi har ya ce wai ya nemi 'yan jarida irin ku sun yi sanarwar damben ba.
Haka ne.
Ko lokacin da Auta ya kira ni, ina gida na Auta ya kiran, ina bacci. Yace mai gida, na ga bidiyo yana yawo cewa dan yi dambe da Mai Takwasara. Na ce ya nemi shawaran ta, ce bai kira shi ba. Amma yana ta jin yana ta wani ƙarerraki ya kira Autan Mamman ya yi mai, duk ƙarya ne.
To Saraki, tambayar da nake so in yi shine na ganka gidan dambe ranar Juma'a, kusan masu ɗauka hoto duka sun haska ka.
Kana nishaɗin ka, ana yi ma Autan Mamman kiɗa cewa gobe, har Auta yake nuna mishi cewa to ya dage damtse, kamar yaron fa ya san da damben. To kuma yanzu ka zo da magana cewa shi yaron ma kusan in ce kamar bai lokacin duk kamar bai yadda da zai yi damben ba ne, ya kira ka ya gaya.
Shi ne maganar da na gaya ma lokacin da ya kira ni ya gaya mun, ai ni na ce masa ya ja bakinsa ya yi shiru. Da ya ce ya ga bidiyo ya yawo, na ce ya ja bakinsa ya shiru. Na yi magana da Ali Zuma, shi ya sani. Na ce masa, Ali Zuma, yanda wa'annan yara suke mutunci shi ne za ya za a yi a ce ka zo ka haɗa musu dambe? Buɗan bakinsa ne ya ce mun in bari wanda yake lokaci. Sai na ce, an san da za ka ban in bar wanda yake lokaci? Sai ya ce eh. Sai na ce masa, to shikenan, kai kake da gidan dambe, ni kuma ni nake da Autan Mamman.
Wannan gaskiya ne.
Abinda na ce masa kenan, na ce kai kake da gidan damben ka, ban da iko, amma ni nake da iko akan Autan Mamman. To a wannan lokacin ya isa ya gane cewa Kukan Kurciya ma jawabi ne.
Wannan gaskiya ne.
Tunda kai ka sani, jama'a sun sani ga wanga kokuwa, ba wai Auta bai da iyayen gida ba, yana da shi, amma babu wanda Allah ya haɗa jininsa duniya ta san shi da Auta da ya wuce Saraki Soja.
Wannan gaskiya ne, babu inkari kan wannan magana.
To ni kuma na ayyana abin da yake zuciya na, saboda ni nake gadara da shi.
To kamar abin da shi Autan Mamman ya fito ya yi bayani, shin
Kuma abin da nake so in kara gaya maka, Abuja gidana ne. Ni fada da ina aiki a nan yanzu, ina garin Kaduna, Abuja gidana ne, iyalai na suna garin Abuja.
To Saraki, misali
Duk sati nakan je in ga iyalai na diya diya, kuma ina zuwa kallon dambe. So zuwa na diya diya ran Juma'a ba shi ne wai har da a ta tunanin ko kuma a me yasa Auta a lokacin ai ga na diya diya, me yasa bai fito. Ni na ja baki, ni na buɗi baki na ce, Auta, ka ja bakin ka kai shiru. Na kuma gaya maka cewa na yi magana da shi, shi Ali Zuman zai ji. Idan ya ji ya musanta cewa ni ba mu yi magana da shi akan damben Autan Mamman da Mai Takwasara ba.
To kamar lokacin ka gaya mishi cewa Ali Zuma, sanarwar da ka yi ka je ka janye wannan magana saboda Auta ba zai yi damben nan ba, ka gaya mishi haka ko kuma ka dai bi shi ne kawai haka nan kamar yadda shi ya bullo maka?
Me na ce mishi? Ai in mutum jahili ne, kai sai ka yi amfani da iliminka. Tun da ya jahilci abin, dama jahili ne shi. So sai ni na masa amfani da ilimi. Ko baka gane ba? Ai na gaya maka cewa na mishi magana. Mutanen yaran nan suna mutunci. To ai wannan maganar da na gaya mishi ba ma wai sai ya koma yana tunanin na buɗi baki ko kuma jama'a ko kuma ya ce me yasa ban buɗi baki na ce mishi ya bar wannan kara haɗa wannan damben ba.
Gaskiya ne.
Ai magana ne koro-koro aka yi ta wa'innan suna mutunci, ba fa na kira shi na ce lalle sai an yi damben nan ba. Cewa ne mutane suna mu yara suna mutunci, ya za ka yi ka haɗa musu dambe? To kaga ai na gwada musu cewa wannan dambe ba zai yi ba.
Haka ne. To Saraki, kafin za mu wayo kan wannan magana, akwai maganganu ga wasu magoya bayan Jamus waɗanda wasu suna da kusanci da kai. Suna cewa to su sun ga abin da yasa aka hana wannan damben saboda tsaron lafiyar yaron, saboda a kiyaye lafiyar yaron, saboda sun ga an yi wani neme-neme kan wannan yaro, shi suke ganin dalilin da yasa an ka hana wannan dambe. Ko wannan magana gaskiya ce ko kuma ko baka yarda da ita ba?
Gaskiya ni ban yarda da ita ba. Saboda hujja na shine kamar yadda na gaya ma, kowa ya tsaye rariya ya san da ta yi zuba. Kuma ba a san macito ba sai miya ta abu da ciki ne. Mace da ciki ne ba a sanin abin da za ta haifa sai lokacin da ta haifa.
Haka ne.
Kuma ga wannan ba duk mutuncin da yake tsakaninsu ba, wallahi dare ne a kai na ba na shakka Al'amin, ba na shakkan wannan damben, wallahi ba na shakkanta na sakan. Inda babu mutunci wallahi ba na shakkanta da a yi damben.
Gaskiya ne.
Komi da ka gan shi in ta zo nakan ɗauke ta kaddara ne.
Haka ne.
Akwai mutuwa, akwai rashin lafiya.
Haka ne.
So bayan da za a yi yau in abu ya faru da Auta, na sani da iya ce ta hanya kaza ne, amma tun kamun ranan gini ranan zane.
To
Yawwa.
A taƙaice
Kuma wanga lokaci duk ɗan da aka ce maka yana zaune da iyayen shi lafiya ko ya rabu da iyayen shi lafiya, gaskiya ki taɓa wannan ɗan fa yana ka in ka ce za ka yi gaskiya, to kana ja da Allah da ka samu matsala.
Wannan gaskiya ne.
Kai masanin Alkur'ani ne, kai masanin boko ne, ka sani.
Na sani.
Yawwa, akwai sahabin da ya yi tambaya akan yanayin darajar mahaifi da mahaifiya, sai da manzan Allah ya kira masa mahaifiya so uku kamun ya kira mahaifi ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
So duk wani wajen zuwa malamai da muke ko wani abubuwa, wannan kuna yi ne an ce in kana da kyau ka kara da wanka, amma in kana da iyaye ko suna dare ko ba su dare, in suka ce ma wane ka je na ba lafiya, wallahi babu dan mace da ta tsuguna ta haife shi da jini da zai ce wai shi yayi maka abu kaza. In ka gan shi ya zo, ka ɗauke shi kawai jarabawa ne da kaddara ga Allah, saboda dama Allah ya halicci duniya ba lalle ta zauna lafiya ba.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. To a magana ta gaba, an hana dambe jiya kuma damben kuɗi ne wanda ka hana. To kuma mutane sun shiga, kusan an ce jiya an karya tarihin shiga ma gidan dambe saboda Autan Mamman da Mai Takwasara. So akwai mutane da dama za su ga cewa akwai haƙƙin su kanka, wanda baka riga kai sanarwar nan da wuri-wuri ba, tun da kai ma kana da haƙƙi ka kira 'yan jarida ka yi. Ka ce fa ba za a yi ba, duk wanda zai zo ya yi kallon damben nan kada ya zo. To su mi za ka ce ma mutanen da sun ka taso suka zo kallon damben nan, kuma kai ne ka hana a yi dambe?
Eh to, kaman daga farko yadda na gaya ma, yau inda a ce maka Ali Zuma ya nemi shawara na game da damben nan, bai ji shawaran da na bashi shawara, bai yadda da shawaran da na gaya masa ba. Zan iya fitowa in karyata damben nan.
Gaskiya ne.
In ce ba a yin ta, amma tun da na kira shi, na gaya ma daga farko, na kira shi na mishi maganan mutunci. Buɗan bakin sa yadda na gaya ma, ya ce mun ka bar mutum yana lokaci. To kaga ya jahilci, dama jahili ne, sai ya jahilci magana na. Sai na ce a to wannan in zan kwana ina gaya masa ba zai taɓa fahimta na ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? So ni kuma bari ayyana abin da yake zuciya na game da 'yan kallon kudu da Gurmaɗa da Jamus. Akwai wanda sun je gidan, ba za ka ce mun 10% da suke cikin gidan damben nan sun so a yi damben nan ba. Na tabbata ko kafara da ni akwai waɗanda sun shiga ba su son a yi damben, sun deje ne kawai saboda aka ce ma ka bar mutum in yana lokaci. Mai Takwasara ya yi lokacinsa kuma yana nan yana kai.
Gaskiya.
Autan Mamman yanzu yake lokacin shi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawa, bare dambe a diya diya, in ka je kallon damben diya diya akan yi dambe dambe da yawa kamun a zo a yi damben gasa. To akwai wanda sun shiga da niyya a yi, akwai wanda sun shiga da niyya ko a yi ko kar a yi duk ɗaya ne, akwai wanda sun shiga da niyyan ba sa ma so a yi ta.
Na'am. To
So abin da nake so in gaya ma wa'in jama'a da wanda suke so da wanda suka bata lokacin su suka taso daga wasu jihohi, ina ba ma kowa haƙuri. Dan adam ajizi ne, tare yake bai cika 10 ba.
Haka ne, haka.
Da Allah sallallahu alaihi wasallama ne kawai ya cika 10.
Wannan gaskiya ne.
Baya kuskure.
To ka san akwai kyakkyawan
Ina ba su haƙuri game da lokacin su da suka bata suka taso suka zo.
Haka ne.
Ni haƙuri gaba ɗaya ɓangare na Jamus da kudu da gurin haɗa. Ina ba ma kowa da kowa haƙuri.
To Saraki, kamar kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Ali Zuma da Autan Mamman, kana ganin wannan abu da ya faru ba zai iya taɓa wannan alaƙar tasu ba?
Ya riga ya taɓa, Alamin.
Na'am.
Ya riga ya taɓa, bari in gaya maka. Me yasa nake maka ya taɓa? Ko bidiyo da kake magana yake yawo. Kamun na ga bidiyo, Auta shi ya kira ni. Ya ce mun, mai gida, ka ga wani bidiyo da yake yawo, ban so in turo maka ne saboda Auta ya san zuciya na. Ce amma za ka gani. Zan kira Ali Zuma. Na ce ban yadda maka ba, Allah bai yadda maka ba, ka kira Ali Zuma, babu ruwan ƙarshe.
Haka ne.
Ya ce mai gida, wanda yake faɗa da kai da ni yake.
Haka ne.
Auta ni ya isa da kai? Ya ce na ce ka bari.
To.
Ya kuma yadda din ya bari. Abin da nake so, wannan hira da kake da ni duniya za ta ji, Ali Zuma da ji.
Haka ne.
In dai ni Saraki Soja na isa da Autan Mamma. Ina ganin dambensa a diya diya ya riga ya ƙare.
To.
Dambensa a diya diya ya riga ya ƙare, na kule ta.
To a nan menene hujjarka?
Ban san me kuma Allah zai yi gobe ba.
Eh, to a nan kahin ka wuce Saraki, menene hujjarka na hana shi dambe in dai ba shi ne gidan ya ce ya bar gidan ba?
Yau ko a ce abinda na yi ni, kamar yadda na gaya ma, in ba jahili ba ne ba zai taɓa fitowa ya ce wai ya fito duniya wai Ali Zuma yana ci mun wai wani ɗan kaɗan wani wai menene banzan menene ɗan kallo ni. Aka na wuce ko kuma ga harkan dambe ya kira ni kamar ɗan ƙaramin yaro ko kuma ya buɗe baki ya zage akan Autan Mamman. Yanda na gaya maka, shi ke da gidan damben sa, ni nake da Autan Mamman. Shi yasa na ce ma Autan Mamman damben sa ya je ta riga ta ƙare.
To kenan yanzu kamar shi Autan Mamman bai wanda wani contract ne da Ali Zuma da zaka ce ya bari? In yana da contract, wato ya za ku da wannan su?
Bai da contract da Ali Zuma, dan maganan da nake ma yanzu, idan Auta yana da contract da gidan dambe, alamin ni ƙungiyar dambe suke kira magana Auta, in ce musu ku kira Auta. Saboda shi ma dan adam ne, nakan ba shi lokacin shi, nakan ba shi ra'ayin shi ya zaɓi abin da yake so, ba wai koyaushe in ce lalle abin da nake so shine zai yi mun ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Ko ɗan da ka haife shi a cikin ka ne. Nakan ba shi ra'ayin shi ya zaɓa, in ya zaɓa ya ma daidai, eh, in ce to shi kenan, in taya shi da addu'a. In na ga cewa eh shi ne, dan daɗa zaman da shi a matsayin ɗa da uba, in ba shi shawara har lokacin da zai gane cewa eh, wannan abin da ya zaɓan ba gaskiya ba ne. Ko ba haka ba?
Wannan
Babu wani contract tsakaninsa da shi. Inda da contract tsakaninsa da shi, bai ma taɓa tashi ya bar in sa shi ya bar garin jiya jiya yau. Yanzu haka yana Makwa.
Oh, yana Makwa yanzu kenan.
Yana Makwa yanzu haka, akwai bidiyon da take yawo. Ai yana Makwa yanzu haka, maganar da nake gaya ma, yana je gidan damben Makwa.
To Saraki, nan gaba idan
Wanda da rage abin da ya bata masa rai shine yaron shi ke kawo masa kuɗi, duniya ta sani. So abin da ya daɗa ya masa zafi da ya fito yake zage-zagen, saboda na sa Auta ya bar diya, na ce ban so ka ƙara bayan sallan asuba minti 5, ban so ka ƙara inda ni ne Saraki Soja.
To akwai wata ƙofa ta sasanci wadda za ta iya shigowa tsakaninka da Ali Zuma, kuna iya sasanta wannan abu in ya nema ko ka nema?
Eto, ni musulmi ne. Allah da muka yi masa laifi yakan yafe mana, bare mu mu dan adam.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma gaba da ni gaskiya ba daɗi, Al'amin.
To.
Ina da gaba sosai, in zan yi gaba na iya gaba, kai da kai shaida ne.
Saraki Soja, ba ni ciki, ni yanzu yana magana da kai a matsayin ɗan jarida ne.
Gane Hausa na ba, akwai wasu abubuwa wanda ta wasu ɓangare ya faru.
Haka ne.
Yawwa, ba wai ni ba abin da ya taɓa haɗa ni da kai sai mutunci, kai ka sani.
Wannan gaskiya ne.
Wanda ya taɓa magana ma wani na rana ɗaya na ɓacin rai.
Haka ne, haka ne.
Ko ba haka ba? So kaga babu yadda za a yi in ci wannan, ina maganan kai shaida ne, kuma ni ba Fulatani ne ya hore ni. Yaran alƙara ne. Ko sarki yaki da ake kira na ba ni na samu, Allah shi ya alƙwara ya ba ni sanadi. Kuma jarinta na ya ba ni, mafarauci ne tun kan na shiga aikin soja, Al'ami.
Wannan
Amma abin da na gada a gidanmu gaba da baya, uwata da uba na sarauta ne.
Haka ne.
Saraki ba sunana ba ne. Sarautar ubana ne.
To a taƙaice dai idan a yiwuwar sasanci da kai da Ali Zuma ta zo, za ku sasanta kenan.
Ba gaskiya nakan yi dan iya yi da wasu, amma ban da shi.
Ah, to menene hujjar ka kai da ba za ka yi sasanci da Ali Zuma ba in ya nema ko kuma mutane sun nemi su
Saboda yadda nake da Ali Zuma, Ali Zuma yana da contact nawa, ina da contact nashi. Yau ko yanda na gaya maka ɗan adam ajizi ne, tare yake bai cika gumbu. Yau ko abin da ya kasance na aikata shi na hana damben nan, Ali Zuma mai kira na a waya ne ce mai gida ake kira na. Ce mai gida, abin da kai gaskiya ban ji daɗi ba, mai wallahi zan ce Ali Zuma kai haƙuri. Ba dai an wuce wajen mu durƙusa mu wada ba gajiya ba. Na durƙusa masa, ba an ce na cire abin da nake cin tuwo akai ko kuma an rage min salari na ko kuma makamancin haka ba. Babu wanda ma ya san an yi, ni da shi ne a waya.
Haka ne.
To amma bai yi tunanin haka bai daɗa jahilta, kamar yadda nake gaya ma, a jahili ya fito duniya yana zagi na.
To Saraki Soja, mun ji wannan bayani, in akwai wani abu da ya taso kuma za mu sake tuntuɓa ka, Saraki Soja.
To babu damuwa Alamin, na gode, na gode, Allah ya tashi mu lafiya.
Na gode da ka bani lokacin ka, na gode ƙwarai.
Yawwa.